Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, dangane da batutuwa da muke ta tattaunawa akan yanayi da tsari na shugabanci da rawar da malamai za su taka. Akwai wata gaɓa da nake so na yi tambaya. Matasa suna ta kira a wannan ƙasa tamu a fito a yi zanga-zanga. Me za ka ce akan wannan kiran da ake ta yi na wannan zanga-zanga?
Na'am. To kamar yadda muka faɗa a baya, da za a yi shi lafiya a gama lafiya kuma a samu canji, babu wanda zai inkarin haka. Na haka shi yasa akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a ce mu yi la'akari da su. Waɗannan shugabanni da ake so a fito a yi musu zanga-zanga, na farko rashin bin tsarinsu ne ya kai mu ga halin da muke ciki. To su ma da za su shirya wannan zanga-zanga, in suka kauce wa tsari da ƙa'idoji, to ko shakka babu ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Na farko, a matsayinka na mai shirin shiga zanga-zanga, akwai tambaya da ya kamata wato ka yi wa kanka. Na farko, zanga-zangar nan yaushe za a fara, sannan kuma yaushe za a ƙare? Menene makomar kasuwanni? Za a fita kasuwanni ko ba za a fita kasuwanni ba? Idan ba za a fita kasuwanni ba, to me kai tanadinsa a gidanka na abincin da za ka ci tsawon lokacin da za a yi zanga-zanga? Wannan ya kamata ya zamanto a bayyane yake, a fili yake ga waɗanda suke so za su fita zanga-zanga. Sannan kuma tambayar da za ka yi wa kanka na gaba, su wane ne jagororin zanga-zangar? Misali, a nan jihar Kano idan za a yi, wane ne zai jagoranci zanga-zangar Kano? Katsina, wa zai jagoranci zanga-zangar Katsina? Haka Gombe, haka Bauchi, haka sauransu. To kaga akwai buƙatar ka san su wane ne. Sannan menene ingancinsu da za su jagoranci wannan zanga-zangar? Kamar yadda muke samun labari cewa Iyamurai, mutanen Iyamurai na can kudu su ne za su jagoranci wannan zanga-zanga. To kaga in ya zamanto su za su jagoranci wannan zanga-zanga, to al'amari ne wanda yake a bayyane ga kowa, suna da wata mummunan manufa akan ƙasar ma kasancewar ta ƙasa guda ɗaya. Suna da ƙoƙari su ga cewa sun raba kan Najeriya, a samu tarzoma da sauransu. Sannan kuma tambayar da ya kamata mutum ya kansa na gaba shine, wane ne zai jagoranci zanga-zangar da har zai tsawatar wa mutane idan za su farwa dukiyar 'yan uwansu? Wane ne zai musu tsawa? Wa zai hana su? Malami ko jami'an tsaro? Idan ka ce jami'an tsaro, to ai dama su ne gwamnatin da su kuma wato su ake wa zanga-zanga. Kaga dole za a samu matsala kenan. Sannan ku 'yan zanga-zangan, su wane ne tsayayyu wanda aka ba su training da za su ɗauki alhakin tsawatarwa wa waɗannan ma'abota zanga-zangan cewa kar ku taɓa dukiyar mutane? Idan suka yi yunƙurin taɓa dukiyar mutane, za su musu tsawa, su ji su, su saurare su. Su wane ne wannan? Sannan kuma yana da kyau mutum ya tambayi kansa cewa wannan zanga-zanga da za a yi, shin ba ku da aminci? Kuna da cikakken aminci cewa wasu ba za su yi amfani da wannan zanga-zanga wajen tada tarzoma a samu ɓarkewar fitina tsakanin talakawa da jami'an tsaro ba? Muna ganin abin da ya faru a Kano a lokacin Malam Shekarau da aka samu da ɗan yamutsi. An samu wasu da kaki irin na jami'an tsaro wanda suka zo suka buɗe mutane wuta. Abin da ya sa suka yi wannan saboda ana rikici a wannan lokacin. To kaga ba mu da wannan aminci a wannan lokacin. Wasu za su iya amfani kasancewar su ɓata gari su shiga cikin 'yan zanga-zanga su aiwatar da mummunar manufarsu. Ƙarshe dai ba zai haifar da ɗa mai ido ba. To kaga da za a ƙaurace waɗannan, a ce za a yi su, ana da tabbacin za a yi su, a ƙaurace waɗannan matsalolin, to insha Allahu za a iya cewa za a yi shi cikin lafiya. To sannan kuma sai a duba zuwa ga cewa shin gwamnati za ta waiwayi al'umma akan wannan zanga-zanga? Waye zai mori wannan zanga-zanga? Talaka ko su gwamnatocin su ne za su mori wannan zanga-zanga ko talaka? Waye zai sha wahala a cikin wannan zanga-zanga? Talaka ko su gwamnatocin? Dole sai an tsaya an yi tunani akan wannan, ba hamasa da zafin kai da gaba-gaba da nuna cewa mu lallai sai an kawo canji lokacin da muke so. Da haka komai a bi shi sannu a hankali, kuma a saurari malamai a ji abin da za su faɗa. Wannan shine abin da yake mafita. Wallahu a'lam.
To, masha Allah. Malam, mun koro jawabai.
Na'am.
Kuma kusan dai duk abin da ya kamata mu yi magana akan wannan zanga-zanga mun yi.
Na'am.
Sai dai ɗan ƙarin bayani a taƙaice mu rufe da shi.
Na'am.
Menene kiranka kacokan akan zanga-zanga?
Na'am. Abin da nake kira a kai shine, a matsayina ni na Abubakar Abdullahi, mai ɗan ƙaramin sani akan nassoshi na shari'a, abin da nake kira shine ƙaurace masa ya fi alkhairi sama da shiga cikinsa. Saboda abin da ya zamanto tajriba an gani a wasu wurare, Yadda aka yi kuma bai haifar da ɗa mai ido ba. Kamar ƙasashen Tunis, wato ƙasashen Libya, kamar ƙasar Sudan da wasu ƙasashe maƙota. Mun gani yadda abin ya koma, ya rikice, ya koma wani irin salo kuma daban, wanda ya jawo rashin zaman lafiya da fargaba da ɗarɗar a tsakanin al'umma. Da haka ni a matsayina na Abubakar Abdullahi, ni ina ganin ƙaurace masa shi ya fi alkhairi, a saurari abin da malamai za su faɗa dangane da makoma in an samu kai a cikin irin wannan hali. Wannan shine abin da nake ganin ya fi dacewa. Allahu a'lam.
Alhamdulillah. Malam, muna godiya da samun dama da lokaci na gabatar da waɗannan amsoshi.
Sannan daga ƙarshe, a yi haƙuri, akwai ɗan nasiha da zan yi wa su 'yan uwa matasa, wanda akan wannan zaka ji ana ta zagin malamai. Ta ai an ba su kuɗi, ai an ba su riguna da motoci, sai ya zamanto kamar wata ƙofa ce da za a ci mutuncin malamai. Ya kamata mu sani, idan mas'ala ta taso irin wannan kuma malamai suka yi saɓani a kai, dukkaninsu kana kallon su ne a matsayin tamkar iyayenka. Don ka goyi bayan wane, kana tare da wane, ba shi zai baka dama ka ci mutuncin wane ba. Kamar mahaifi da mahaifiya idan sun samu saɓani, baka cewa don kana goyon bayan mahaifiya za ka ci mutuncin mahaifi, ko don kana goyon bayan mahaifi za ka ci mutuncin mahaifiya. Dukkaninsu sun maka gata a rayuwa. To haka malamai sun mana gata a rayuwa, su ne suka shiryar da mu muka san Allah, muka iya tsarki da alwala. Da haka in ka ji wani malami ya saɓa wa ra'ayinka, kyautata masa zato, kai masa addu'a Allah ya yafe masa a bisa abin da kake ganin yayi kuskure. Amma cin mutunci da zagi, wannan kuma zai janyo fushin Allah subhanahu wataala, mu ƙara samun kanmu a cikin mawuyacin hali, ba mu fita daga wannan ba. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam. Malam, muna godiya sosai.
Na'am.
Kuma muna roƙon alfarmar idan har Allah ya sa wata gaɓa ta taso wacce take buƙatar ƙarin bayani, za mu iya gayyatar malam mu ƙara masa tambaya.
To na ba da wannan dama, na ba da wannan dama.
To muna godiya malam.
Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode.
Allah ya saka da alkhairi.
Masu kallon mu da sauraron mu daga nan tashar mu ta Tandan Hausa, a koda yaushe tunaninmu, buƙatar mu shine daga rayuwar mu, mu san inda muka dosa, ina kuma za mu je, daga ina muke. Mun gode. Assalamu Mun gode sosai malam.
Alaikum assalam. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode sosai.